Murnar Mauludi a gidan Shehu Tijjani. Muna murnar Mauludi a gidan Shehu Tijjani.
Mu je kun abun Abul Fatahi Maula Abul Fatahin bayi Abul Fatahi Maula Abul Fatahi bayi Abul Fatahi Maula Abul Fatahin bayi Abul Fatahi Maula Abul Fatahin bayi Maula Abul Fatahin bayi Abul Fatahi Maula Abul Fatahin bayi Abul Fatahin bayi Abul Fatahi Maula Abul Fatahin bayi bayi kitab Allah Allah rijal Allah bi wasfi Allah Allah ubaid Allah bayi Abul Fatahi Allah imami tajin taj lillah wa saki sirri sirri lillah bayi Abul Fatahi Allah bani shay shay ashiyake Abul Abbas Abbas sirri Allah bayi Allah bani shay shay ashiyake Abul Abbas Abbas sirri Allah bayi Fatahi Maula Abul Fatahin bayi Allah bashana la kuwa kwarau zalkau na faidin la dalla yayin la bai Allah bashana la kuwa kwarau zalkau na faidin la dalla yayin la bai Allah salilal murtafaka wa za khairu khairu khalqillah bai Allah salilal murtafaka wa za khairu khairu khalqillah bai Allah ya shayi shayi tazakira dodon da kalla bai Allah falama malla marmi fardillah wa arju arju rida'ullah bai Allah ya shayi shayi tazakira dodon da kalla bai Allah shayi kul ويداتا وفي الكيان الله باي الله وجبدو من لسوس على نفس نفس تنزل باي الله وشيطانا دانا ودنياه أيا لا في لا في ويا الله باي الله وشيطانا دانا ودنياه أيا لا في لا في ويا الله باي الله وشيطانا دانا ودنياه أيا لا في لا في ويا الله باي Allah bawa bara bara mana jin la je wala wala junud Allah bai Allah bawa bara bara mai yalo junud Allah dalla hizballah bai Allah bala bara ba su malkurni la da la da la da la tin dalla bai Allah bala Abbas zaidni wa darikni tikni bi failillah bai Allah bala Abbas mai yizbi wa tuduni duni ga ya talla bai Allah wala yakfi yakfi qalila la za zalabdu awlillah bai Allah wala yakfi yakfi qalila la za zalabdu awlillah bai Allah bala Abbas yizbi wa tuduni duni ya lillah bai Allah.
على الهادي هادي وذابي وعلى خير خير حزب الله باي. الله صلاة الله جل الله آيات الله الله يأمر الله باي. باي أبو الفتح مولى أبو الفتح باي. باي أبو الفتح مولى أبو الفتح باي. باي أبو الفتح مولى أبو الفتح باي. Ya fito ya maduyar wa sarki Ali, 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 ya fito sarki Ali, ya fito ya madiyar wa sarki Ali, ya fito ya madiyar wa sarki Ali, madiyar wa sarki Ali, sarki Ali. Alaita shiriya na zangan su ko da ido ko in ji zancen su ko bayan hijabu niya ya fito sarki Ali, ya fito ya ya laita shiriya na zangan su ko da ido ko in ji zancen su ko bayan hijabu niya ya fito madiyar wa sarki Ali. Allah ko ya damta wa mai girma ga katimin guda kamar juya takalmi shirin tafiya da fito madiyar wa sarki Ali, ya fito ya Lila na tukuici da raina banga yaye sababa lefa dangi da mata ya bare su diya ya fito ya fito ya Allah ko wanda ya yi mafi share saduwa da su a balle wuru dai wa dinaran cikin duniya ya fito ma dai wa sarki Ali. Kasuwa balle wuru dai da dinaran cikin duniya ya fito ya fito. Allah mai zana mini da mauta da sansu kamar wauta da hauka da yanzu kiransu ba gajiya ya fito amma dai yarwa sarki Ali. Allah ne mai yawan su bai tamkar zubar su bai kara yawan lada bai duban kiyaye ɗaya ya fito ya iyali domin kwajalu da zulmu da bin hawa da yawa sun ba biya gare ni tun gaban shiriya ya fito iyali domin kwajalu da zulmu da bin hawa da yawa sun zan biya gare ni tun gaban shiriya ya fito. Allah gausar baraya ɓoye za ka shaye Ibrahim faida tilka mira wuliya biya ya fito amma dai yarwa sarki Ali, yarwa sarki Ali za ka lazi ta mama na huwa sura ta zama dafa huwa mina wanda ya yi duniya ya fito amma dai yarwa sarki Allah da kai ba doro ce wa dai ruwa yau sai san saki ne nukuri hadiran safiya ya fito iya iyali do mai bidar fadaka ko mai nufin waraka mai sarrafin baraka in fi shigar ya tsaya ya fito sarki iyali don mai gudun karaya ko rusa ko kwaraya ko kifewa ta dan haushinsa ko kushiya ya fito amma dai yarwa sarki iyali ya fito. Allah do mai bidar ya kashe makinsu dan ya fashe haushinsa sai ya kashe zafinsa dan nashiya ya fito iya ya fito iya. Allah dan ba da bibi hakimi mahiri na bida dukan biranai kamar Shehu yau na jiya ya fito amma dai yarwa sarki Ali. Ali almajiransa na Hausa kamar Kano Katsina Zazzau da Borno fa shaida ne ga mai shiriya ya fito amma dai yarwa sarki Ali.
Sai da hankala da ko tuna balle iloyi da bai ɗauke na karsu jiya ya fito yi. Ya le duba mutan Adamawa, Gombe, Bauchi duka har Sakkwatawa da Gwando ɗan Sulaniya ya fito yi. Bishara ran sauka da ya a Kano, manyan mutane suna gayya suna tafiya ya fito yi. Sarki Ali ya je shi Makka suna murnar zuwansa ƙwarai da je Madina tusan cabba garai na jiya ya fito yi. Madiyar wa Sarki Ali. Alamayan mutane da shi lai suna ta zuwa sun sallama masa, shi ne shugaban duniya ya fito yi. Sarki Ali ya fito yi. Ali jikan Ali da masu ne wa Madina ya zo yana kararsa shi na gamo da ya yi dashi ya fito. Madiyar wa Sarki Ali. Madiyar Ali wa ga nai lalle jazi la ta shi ndale jazi ka duba da lailan shiriya ya fito. Ali ya fito ya madiyar wa Sarki Ali ya fito ya madiyar wa Sarki Ali.
والشكر لله والثناء على الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Jama'a, assalamu alaikum. A gurguje, saboda na ga yanayi na 'yan uwa masu ainihin ƙoƙarin su ce wani abu ko kuma ce shehunai, kama dama zuwa mu wannan guri alkawari ne cewa za mu bayyana insha Allahu, kuma gashi Allah ya amince. Duk da cewa lamarin namu a gurguje ne, amma hakika za mu so 'yan uwa su yi ƙoƙari na sauraro da wato ainihin kunnensu na zuci. Kana iya zuwa ko'ina ka ji duk abin da za ka ji na ainihin abin da ya shafi lamari na Allah da lamari na manzala sallallahu alaihi wasallam. To amma a kowane lokaci Allah da kansa yana cewa kulla yaumin huwa fi sha'an, cewa a kowace rana yana cikin sha'aninsa. So don haka hakika Maulana Sharu, Allah ya kara masa lafiya, ya san ni amma bai san na ido ba, ni ma na san shi amma ban san shi a ido ba. Sani na suna a kunne na kamar shekara 10 ko 12 da muna tare da almajiransa a kowane lokaci. To amma bai taɓa sani na ido da ido ba, ni ma ban taɓa saninsa ba, sai dai ta jihar ruhi. Sai dai Allah madaukakin sarki isanya wancan sati yan uwa suka gayyace mu maulidi a wannan area, muka zo sai muka ga kwamacala. To wannan ta sa garin wannan kwamacala sai muka tsaya muka warware, kuma har Allah ya sanya muka fito, yan uwa suka ce Sharu ina kira. Hakika na ce mu saurara da ido, ainihin wato kunne na zuci, ba don komai ba saboda da yawa ana yin wasu abubuwa amma ba su da amfani, ba a sani ba, ba su da amfani, ba su da tushe, kuma mutum ba zai gani ba akasari sai wanda yanzu nan ya tsallaka ɗaya tsallaken. Shine in ka ainihin kasa fahimta yau, Insha Allah ran da aka karɓi ranka yanzu nan ka gazgata da abin da aka gaya maka. Fadar Allah ba gurin wasa ba ne ba. Saboda haka wannan ya sanya wajibi sai an yi tsokaci a cikin wannan abu domin 'yan uwa su sake gyara zamansu. Allah maɗaukakin sarki ya yi wato ainihin halitta, halitta kuma suna da irin rayuwar da suke. Yanzu nan in ka kalli magana ta Bahaushe da zai maka akan wata kalma da zai faɗa ici a garin nan wane kaɗai aka sani, alhalin kuma akwai wasu ga su ana ganin su. Me yasa ya ce shi kaɗai aka sani? Ba mamaki shine maɗaukaki. To haka a ko'ina tunda Allah ya yi duniyarsa har yau annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya sani. Har yau har gobe Allah annabi kaɗai ya sani. Haka na annabi sallallahu alaihi wasallama tunda wato ainihin ya bayyana a bayyana ta biyu na Allah, mana Allah yana Lahadi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya zo a Litinin, shine isnaini saniya isnaini al-wujud sallallahu alaihi wasallam. Har yau ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba wanda ya sani sai halifarsa. Har yau annabi sallallahu alaihi wasallam bai san kowa ba sai halifarsa. Da haka mutane yan uwa, musamman abin da ya sanya ɓannar ta yi yawa, ba wai ammawa kawai ba, har waɗanda ma suka kusanci ahalin sirri sai ya zama da sun kasa gane abin da Allah maɗaukakin sarki yake nufi. Shi ya sanya rikici ke ta faruwa. Yanzu nan Maulana ya zo ya faɗa daga cikin almajiran Shehu, ina jawabi cewa dan me yasa in muka roƙo muka ce Allah kai mana dan Shehu baya yi, ko ko Shehu kai mana baya yi? To saboda ba mu fuskanci Shehu da yadda ya kamata mu fuskance shi ba. Wannan shi ya sanya sai ka ji shiru. Wannan Bayazid al-Bastami da yake faɗa, almajiransa suna cewa Allah kai mana saboda Abu Yazid al-Bastami. Abu Yazid al-Bastami, sai da Abdulkadir Jilani alƙara musu yadda, da ya tashi ya kama halwa ya ɗaure kafarsa ya dinga ambatan Allah sai da ya shekara 50 kafarsa a ɗaure. Shi buƙatarsa ya samu mukami kamar na Abu Yazid al-Bastami. Sai da mala'ika Jibril izo yana cewa ya Abdulkadir Jilani, ka fito yau ka fi Abu Yazid al-Bastami, ka fi wanda ya fi Abu Yazid al-Bastami. To saboda haka da Abu Yazid al-Bastami da Abdulkadir Jilani gaba ɗayansu ba su kai ushirin ushirin Maulana Shehu Ibrahim ba radiyallahu ta'ala anhu. To kaga ashe ba mu san shi ba, shi sa muka kasa samun komai a gurinsa. Astaghfirullah. Saboda haka wajibi mu yi ƙoƙari mu koma kan asalin yadda ƙa'ida take. Wannan shi ya sanya muka zama 'yan burgewa. Mene burgewa? Hausawa a Hausarsu ta aro suna cewa 'yan show. Duk wanda muka gani kowane ne kawai ya sako jindime mai mota, ya saka katuwa alkyabbarsa, yana tafiya, shi kenan shehu shehu shehu. Da haka in ya zo sai itafka barna, itafka kwaba, ana bin sa ana shehu. Nan kuwa ƙarya ce, ƙarya ce tatil. Idan kana so ka gane shehu, to ka koma cikin koyarwa wadda Maulana Muhammad Tijani radiyallahu ta'ala anhu yayi. Shine ya faɗa ya ce ga yanda za ka gane shehu, kuma ga yanda za ka zaɓi shehin, ga yanda kuma za ka zauna a gabansa. In baka bi wannan koyarwa ba, kai kanka kana tafiya ne a cikin wato haɗari a gaban shehin.
Wannan da muka faɗa a Bazil Bastami, sa'ilin da ya karɓi wilayarsa, mukaminsa na gausiyan ma ya karɓa ne. Kai jama'a, wato a cikin jawabi na farko ban gaya muku ba, mu fa sufaye ne. Dan kar mutum ya ji an fara jawabi ya ce tunaninsa zai wani guri. Mu sufaye ne, kuma ka iya jin komai daga bakin sufi. Abayazid Bastami ya je ya karɓi mukamin gausiya a gurin shehinsa, shehin kuma yana gidan magajiya, yana gidan magajiya. Kuma na gidan magajiyar ya miƙe ya ce da Abayazid Bastami, yanzu nan annabi ya ce da ni kana zuwa a gidan magajiya. Ina ga an san gidan magajiya ko? In ba a sani ba in yi tafsiri. An san gidan magajiya? An sani? An san gidan magajiya? Ba sani ba? To gidan karuwai. Saboda haka na ce ku saurara da kunne na basira. Kar ka ɗauka yawan sallah ko yawan azumi ko tsayuwar dare ko karatun alkur'ani ko wane ne, duk gasu nan abubuwa tarkace da yawa. Kar ka ɗauka shine zai kai ka gurin Allah. In za ka sauke ƙur'ani so 1000 ba ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki ba, wala ba abin da kai. Idan za ka yi sallah raka'a 1000 cikin dare ba kai shuhudi da zatin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko da zatin shehu, wallahi al'azimu wanda ya raka'a biyu kadai ya samu wannan shuhudi da wannan haske na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, taka dubin ba za ta kai ushirin ushirin tasa ba. Kaga raka'a biye. Shi yasa ya kamata mu yi ƙoƙari mu koma mu tambayi shehunan nan namu, ku sanar da mu yadda ka'ida take. Ba kawai mutum in ya tashi dan wani abu ya samu na ainihin wato zahiri, shikenan an ɗauko shi an saka shi kan wata kujera sai zo ya ce zai faɗi duk abin da ya ga dama. Wannan shashanci ne. Da wannan ba Allah ya miƙe ya ce haƙiƙa ƙarya ce. Da ya sa abin da ya faɗa, da ya koma ya fashe da kuka, ina Allah, Allah na tuba, zan shiga musulunci. To menene haƙiƙa? Alhaƙu sunan Allah ne ba. Kadai idan kana so kai gyara, yan uwa musamman samari irin wanda ya zo fage gurin ainihin auliya ko sufaye irin su Maulana Sharu, ka samu wannan ilimi, to ƙoƙarin da za ka yi idan ka ga cewa almajirinka ne fandare ina yin abubuwan da ba daidai ba, to kira shi ka gaya masa gaskiya. Ba ce dan ka samu ilimin ma'arfa ba ka tafi ka je kai shargoliya, wannan ba ka'ida ba ne ba. Wala mu sha mata jana dalla anu, wala mu sha Ibrahim dalla anu, abinda yake cewa zahirin ku taharraku fi shari'ati, baɗinin ku taharraku fil haqiqati. A zahiri ku yi motsi a shari'a, a baɗini ku yi motsi a haƙiƙa. Duk abin da za a yi, duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi na ibada, kai ma a ganka a ciki. Amma baɗininka kana mushahada da zatin Allah. Wannan shine ka'ida. In ka ɗauki haƙiƙa ka zauna a kanta, tabbas ba ruwanka da shari'a, zindiki ne kai. Haka nan in ka ɗauki shari'a ka zauna ba ruwanka da haƙiƙa, kafiri ne kai. Saboda haka shehu yake cewa marattu bihil baharaini ya habbaza marja. Na gwangaro da ainihin koguna guda biyu. Mamaki da wannan ainihin gangarowa shine bahar haqiqati wa bahar shari'ati. Saboda haka na gina magana farko akan fahimtar wannan, a gane wannan, a koma gurin bayan Allah a san wannan ka'ida. Domin saboda rashin sanin ka'idar ya sa aka kasa samun komai, an narke a guri ɗaya. Shi kansa ainihin wanda yake tunƙaho cewa gashi shine bai san komai ba sai tarin shi. Ita wilaya ba tarin shekaru ba ne ba, wilaya ba tarin ilimi ba ne ba, a'a sirari ne na Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da haka Allah ne guda ɗaya ya ce da ni kaɗai ne, babu kowa sai shi, ba sama ba ƙasa, babu dangogi sai shi kaɗai. Yace sai na so a sanni, sai na samar da haske daga haske na, na sa wa wannan haske suna Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Yace to fa bi arafuni, da ni ne kuka sani, ma'ana wannan hasken ni ne fa, shine Muhammadu. Fa bi Muhammadin arafullah, da nan Muhammadu ne kuka san Allah. Kuma in ka ɗauko sunan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba za ka ga Muhammadin ba, ba za ka gan shi ba, sai ka koma cikin Allahu, a nan ne za ka ga Muhammadu. Amma Muhammadu ba za ka gan shi ba. Da haka barin baka aiki ne mun Muhammadu a sunan farko, mimul mulki, mulkin Allah kaf ya tabbata a cikin mimin nan na farko, nan kaji mulkin Allah ne. Ha'ul hilmi, haƙurin Allah yana cikin wannan ha'i na Muhammadu. Mimul malakuti, dukkan fadar Allah, can mulkin na Muhammadu ne, nan kuma fadar Allah kaf, aina ma kana ilahar rabban kana udubu khalifata, duk fadar Allah ta Muhammadu ce. Dalin din kuma dilalatun alallahi, mai shiryawa zuwa Allah, sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To annabi shine sirrin sama da ƙasa. To saboda haka anan ba za ka samu Muhammadu ba, sai ka koma Allahu. Allahu ne alo shi ya faɗa, lallan ma ya faɗa, amma yace ba za a shiga hakuri ba. To wurin tsandima da kai hakurin dan ka gane me a cikin hakurin. Malam mai nahau da ya zauna ya ta lissafin nahau, wai shi sai ya kore abinda shi ya ce wal abdu haqqan wal anamu abiduhu, zai kore ko ina bayanin nahau. To nahau ne ko? To ga nahawun alu lallan hakuri, ka ɗauko alu, shi ya faɗa, lallan ɗin ma ya faɗa, amma hakurin kuma wane ne? Sai ka ce Allahu ko? A hakurin muke so mu ci. Hakuri dai hu ne, hu kuma a gurin malamin fiqh, malamin nahau, ana kiran hu damirin mustatirin taqdiruhu me huwa. Wani lamiri ne wanda yake a jere yake nuni zuwa wa shi, shiwa sai a ce hu, hu din kuma me huwa, ita huwan mece ce hu. Haka za ka yi ta kewaye kana hu huwa hu huwa hu huwa hu huwa, sai ka zana hu. To wannan hu din wata fada ce ta Allah, lafiya illa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya tafi ainihin wato miraji, ita tafiya ita tafiya, da ya je inda za a dakatar da kowa, ya je inda Jibril zai tsaya, ita nan ne zan tsaya, ce a bari ƙara maka 40, suka ci gaba. Aka zo inda ba za a shige ba, zai ƙara, sai ainihin wato aka yi tajalli da sunan Ababakar masoyinsa, ya ce a takaddam ya Rasulullah, taho ya rasu, ya ce Ababakar ka iso, sai manta da Jibrilu saboda abokinsa ne Ababakar, abotarsa da Ababakar hatta ƙarfin ta Jibrilu, sai manta da ainihin Jibrilu, sai ya tafi. Ina tafiya ya ga shimfiɗa, wani mala'ika ne da siffar shimfiɗa rafa-rafu, ya taka ya tafi. Ita ma ba za ta je gurin ba, aka je inda za ta tsaya aka kyale ta, sai shi kaɗai ya tafi bin rafa-rafal himmati kuma sai da ya shiga fadar. Amma da ya je me aka ce? Sarki ce duba gani ina nake ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kalli gabas sai ga Muhammad a gabas, yamma Muhammad a yamma, kudu Muhammad a kudu, arewa ma Muhammad a arewa. To ko ina Muhammad ne, lafiya illa Rasulullah. Saboda haka kai mai cewa shehu ya ce huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu, annabi sallallahu alaihi wasallama shine cikakken bawan Allah. Wani bawan Allah sufi ne ya fassara ya ce wal anamu abiduhu, cewa bayan Allah kuma bayan Muhammad ne. Kai kuma ka zo ka ce a'a, wai wawun nan wawul jama'a ne, kai ne jama'a, kai ne jama'a. To a bar wannan annabin da kansa ya ce ana minallah wal mu'minina minni, ni daga Allah nake, muminai daga ni suke. Shi kuma wannan me in baka sani ba kai magana. La taqfu ma laysa laka bihi ilmun, dan inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kar kai kam ba cikin abin da baka da sani akai, saboda ainihin inna sama kunne, wal basara da ido, wal fu'ada da zuciya, Allah ya ce kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kowanne za a yi maka tambaya akai. Shi ya sanya na ce to mu taka a hankali, mu ƙoƙari mu ɗauko koyarwar nan da Maulana Sha Mutijani Jalla anhu yayi. Maulana Sha Bana Jalla anhu ya koyar, ya nuna ga yadda za mu yi, amma ba mu ba, sai kawai tashin ihu. Wannan ya janyo muka kasa samun komai. Yanzu gashi ga misali yanzu shehi ya zo, koko yanzu nan ya tafi, Amma ana nema kenan da an miƙe tsaye ana kansu da ƙyar ana tutura mutane ku kauce a fice. Wa gaya maka haka ake? Maulana Shehu Ahmad Tijjani Jalla anhu ya yi tsawa bisa ga yadda za ka fuskanci shehi idan kana so ka sami wato ainihin sirri daga gurinsa. Dan shehi ba zai gada maka sirrin ba sai ya kalli baɗininka, ya tabbatar da cewa hakika soyayyarka ta kai da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan zai gada wannan sirri a baɗininka. Kuma gada wadda zai yi tabbatarwa cewa kana da wannan soyayya, soyayya ba kadai ba ita ce za ta kai ka ba. Shehu Tijjani Jalanu ce illa man istawda'aha, sai wanda ya nema shehin ya ajiye sirrin a baɗininsa sai ya ajiye. To ya za ka nema? Ce sai ka zo bil adab, ka zo da ladabai, ka zo da hudud, ka'idoji, ka biyo da fuskanta, sai ka riƙe shi kadai. Nan a can an yi jawabi kan Abu Yazid al-Bastami. Akwai bawan Allah da Ahmad al-Badawi, sanda ya bayyana a ainihin wato raula ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa yake ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da ban zo ba da jikina, da ruhina nake zuwa na gaishe ka, yau na zo da jikina, ka bani hannunka mu gaisa. Sai ga hannun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka gaisa. To wannan Ahmad al-Badawi ya bar duniya, ya bar duniya da shekara ɗaruruwa, amma mutanen Misra a wannan lokaci da shi suke ta tawassuli har lokacin wato ainihin Abdulaziz ya fito. Mata Abdulaziz Dabbag ya ce ya ke baiwa Allah, tunda na bar duniya kuke wasila da ni gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, dala ku rufa min asiri. Yau mijinki shine akan wannan kujera. A cikin ainihin mukamin da mijinki martabar da ya ɗauka guda 1000 ban ɗau ɗaya ba, dala ku rufa min asiri. Me ya janyo? Saboda ba a yi tafiya da sani ba, ana tafiya ne a juye. Shi yasa wanda yi wancan jawabin da tashi gyara sai na ce a'a, ba ma wannan ne gyaran ba, ainihin gyaran da za ka yi shine ka ɗauko jawabin da shi da kansa Maulana Shehu Ibrahim Al-Inyasi yayi, yana Kashiful Ilbas, ka ɗauko shi ka yi wa mutane jawabi. Mamlaka Allah, Allah yana ba da ita ne ga waɗannan bayan Allah duk bayan shekara 100. Yau kai kanka baka san kanka ba, kana yau kana halifa, halifatul am, baka san kanka ba. Ka tafi ka je ka nemo sirrinka, domin lokacin da kake ta bayani ba naka ba ne ba. Isa na ce mu yi a hankali mu ji bayanin nan da ainihin kunne na zuciya. Yau fa muna cikin tenuwa ta ƙarshe, fagen Maulana Imamul Mahadi, yau shekara 21 kenan. Amma bayi suna nan ban san ma komai ba, suna ta kewaye a cikin farfajiya ta Maulana Shehu Ibrahim Al-Inyasi. Kuma wallahi al'azimu, yau in ka je kiyama ka je gaban Shehu Ibrahim sai ya kore ka, saboda baka san shi ba, baka san shi ba. Yana na Kashiful Ilbas ya rubuta ya ce duk bayan shekara 100 sai an samu wannan. Ya ce mutanen da suke diwanin salihin su 360 ne, 360 ya ce su suke diwanin salihina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo wannan hadisi, ya ce Allah yana ije musifar zamani da waɗannan bayan Allah. A cikinsu ne ake samun ainihin wato bayan kudu za ka samu, bayan gausu za ka samu akadaru, akwai afradu, akwai abdadu, akwai autadu, akwai nuqaba'u, akwai nujaba'u, ga su nan burjik. Amma Maulana Shehu Ibrahim al-Inyasi ya kara masa yadda ya rawaito hadisin, ya faɗo hadisin da aka rawaito daga ɗan Abbas. Yana na Kashiful Ilbas ka duba, yana cewa an rawaito cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah yana da bayansa guda 360, 300 suna zuciyar Adam alaihi salam, 40 suna zuciyar Musa alaihi salam, 7 suna zuciyar Ibrahim alaihi salam, 5 suna zuciyar Malaika Jibril alaihi salam, 3 suna zuciyar Mika'il alaihi salam, 1 ina zuciyar Israfil alaihi salam. Shine Qutbul Gausi. Yace idza mata wahidan, idan babban ya bar duniya shine Qutbul Gausi, abdalahu Allahu Makanahu min salasati, sai Allah ya canja mukaminsa daga cikin mutum uku, sai ya ɗauko daga mutum ukun nan idan da shi gausi. Na ukun kuma wa min salasati abdalahu Allah makanahu min al-khamsati, sai Allah ya ɗauko daga cikin mutum biyar idan da shi gurin mutum uku. Wa min al-khamsati abdalahu min sab'ati, ya ɗauko na bakwai a da shi cikin biyar. Wa min sab'ati abdalahu min al-arba'ina, ya ɗauko na bakwai daga cikin mutum 40 a kashi bakwai. Wa min al-arba'ina abdalahu min salasimi'atin, sai Allah ya ɗauko daga cikin mutum 300 idan da shi cikin mutum 40. Wa min salasimi'atin abdalahu min al-ammati, sai Allah ya zaɓo ɗaya daga cikin amma sai ya kashi wannan bigiran. Shikenan an gama wannan tenuwa. Yau Shehu Ibrahim shekararsa 46, amma saboda rashin lissafi kana nan ka kasa ma tsayuwa ka fahimci ina za ka sa gaba. Shi yana faɗa yana cewa qad tamma fatahi inda mahadi wa qad alat jami'u rijalil ghaibi ta qarani. Yace duk abin da ka gani yanzu ba ga komai ba, fatahi na yana nan a hannun mahadi, dan dukkanin rijalil gaibi hatta imamul mahadin almajiri na ne. Ya ce fa yati masihun war rijal rijalihi bidinin imam al-hashimi ya tadayyana. Yace imamul mahadi zai zo tare da Almasihu, Annabi Isa Almasihu, ya ce za su zo, ya ce amma wallahi ka duba mutane na ne mutanen su. Cikin addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za su yi addinin. Yau an zo lokacin ana shekara 21, amma baka san komai ba, kana ta shiririta. Kuma kamar yadda na gaya ma, wallahi yau in ka bar duniya, in dai kai ahli sirri ne, kai wasila mana wanda ya bar duniya yau ko jiya ko wancan sati ya baka labarin abin da ya gani. Ko kai ka ce a maka irin ta Annabi Idrisu, a cire ran insha Allah a kada maka da shi, ka ga abin da za ka gani. Saboda haka na faɗa da babban murya, mu saurari maganar mu da idan zuwa da kunnen zuci, ba da hayaniya ba. Tun daga watan ainihin Maulidin Maulana Shamar Tijani radiyallahu ta'ala anhu zuwa wannan lokacin, duk sanda muka yi karatu sai mu ce ga saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Eh haka ne, walimla wa izzul abdu inji shehu izzu malikihi. Ce dan me ba zan faɗa haka ba? Dan girman bawa yana da tasiri daga girman mai gidansa. Inda ya kai ahalin sirri ne, to kai tunƙaho da abin da ke hannunka, ba ka ringa labari da littafi ba. Yanzu nan ka kira wani sa'a na nan a cikin sa'o'i, in ka kira shi ka ce ka waye zai wasa gobe, sai ya gaya maka ma selection din. Je za a sa wani tun a Ingila, za a sa wani da wani, wani ko yana nan ba shi da lafiya, wani yana kaza. Dan me? Saboda kusancinsa da su. Amma ba man tashabba bi qaumin fa huwa minhum. Wanda da ya kamanci da mutane to yana cikin su ba. Kai mai kallo, in za ka samu wanda yana kusa da wani ainihin jamun, yanzu nan kana tambayarsa ina mai gida zai tafi, zai ce guri kaza gobe. Kai ko shugaban kasa, insha Allah sai ka samu wanda zai ce maka gobe guri kaza zai je. Saboda haka in kana son ka san me muke da shi, to zo ka ce me annabi ya faɗa jiya. Ko za ka ce baya magana ne? A kai ne murakkabun jahilin murakkabun, baka san komai ba. Amma Maulana Shamar Tijani ya faɗa yana cewa wanda ainihin lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake nan a bayyana a fili, yana ba da hukunce-hukunce na kowa da kowa. Amma lamman taƙala, yayin da ya ciru min darar duniya ila darar akhirati, da ya bar duniya ya koma gidan kiyama, ice huwa ka hayatihi sawa'an bi sawa'in, ice har yanzu ina nan a raye kamar yanda yake raye ainihin wato a duniya. Ina da sako. Sawa'an bi sawa'in, yana nan a raye daidai da daidai, sai dai hukuncinsa da yake ba wa kowa da kowa ya dakata, amma ya ci gaba da ba da hukunci khasa lil khasati, ina ba da hukunci na ainihin keɓantattu ga keɓantattu. So da haka ya ce a nan wala madakhala, babu mashiga ga amri wato lamari na wato ainihin kowa da kowa sai khasawa nasa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka wanda yake buƙatar ya samu wannan, ya ji wannan, to sai ya ƙoƙari ya ainihin kusanci bayan Allah irin su sharu. Kusanci ba kusanci na shiririta ba wanda ake ciki a yau. A'a, kusanci ake yi na ainihin ladabi da kuma biyayya. In ka yi biyayya, ka yi ladabi, to wannan abin za ka same shi. Don sai an duba baɗininka, An ga abin da kake ciki, to sannan ne za a yi. Babu fuskanta, babu ainihin girmamawa, kuma ka ce kana buƙatar ka samu sirri, wala ba abin da za ka samu. Wanda haka a koma a yi tambaya a gurinsu don a samu wannan. Dan Maulana Sha Mata Jihar Jalla Anu ya ce wanda duk yawa hamtu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mutu kamar da kowa yake mutuwa, ya ce to in bai bar wannan ka'idar ba, in bai bar wannan tunanin ba, to ana masa tsoro zai mutu mutuwa wato ainihin su'ul khatimati, zai mummunan cikawa. Ya ce yana nan shi haya'an ka hayatihi sawa'an bai sawa'i, yana nan a raye kamar yadda yake raye a lokacin da yake da jikinsa a Madina har zuwa yau. To kuma sirri ne wanda Allah madaukakin sarki ya tabbatar, ce ni ne fa na fito dan ce tajalli na ne, na tajalli da sunan wani, shikenan sai na tabbatar da ainihin halitta, sai aka sanni da shi. Haka tun daga Adamu, Allah madaukakin sarki tun a Adamu sai da ya lissafo abokan Annabi sallallahu alaihi wasallam su huɗu. Tun a Adamu sai da aka samu abokan Annabi sallallahu alaihi wasallam su huɗu, aka samu abokansa su 10, aka samu abokansa su 315. Haka shi su da su aka zauna, ƙaiƙanu da su aka zauna, mahala'ilu da su, hudadu da su, haka aka yi ta tafiya a Kanuhu har zuwa Nuhu samu, duk waɗannan da su aka zauna. Abinda ya zo har zuwa Ibrahimu da su aka zauna. Kai daga ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, daga ainihin annabi Adam alaihi salam zuwa ainihin mahaifin annabi sallallahu alaihi wasallama, sai da aka samu gausi gausi guda 25 bayan annabawa. Saboda haka ba za ka samu komai ba, sirrinka ba zai tabbata a hannunka ba matuƙar ba kai wannan biyayya ba. Shi yasa sai ka wayi gari na mutanen da sun ga wani abu sai su ce wannan yan haƙiƙa ne, wai an mata suna yan haƙiƙa ne. To mu a kowane lokaci muna yi wa duk wanda yake haƙiƙa mune masa maraba. Iyaka in ya zo in muka ga bai daidai ba sai mu ce a ɗan gyara. Haka ake buƙata. Ka ba wa mutum ilimi, kuma idan ya yi wani abu ka tsine masa, to aka tsinewa ai za ta dawo kanka. Za ta dawo kanka. Abinda ake buƙata zaunar da shi. Wanda ya samu ilimin hakika fa, hijabi ne guda 165,000, ya sami hijabi 70, to ina ya je? Kaga shi in ya gigice, ya ga wani abu ya gigice, ya zai kamata kai masa? Sai ka kira kai zo zauna, ba fa inda ka je. Bayan tarbiyya akwai tarqiya, akwai nazara, duk baka bashi ba, kai kuma baka yi ladabi balantana ka samu. Malamu Sha Hassan Dam, Allah ya kara masa, da ya je Kano yana majalisi wata rana, wani shehi ya shigo ya ce ya sayyidi, almajiri na ne gashi na bashi ainihin wato azkaru e karanta, amma har yanzu shiru, ba motsi ba fus. Ce ba motsi, ce ina ce gashi nan. Ya kalli wannan saurayi sai ya gan shi da shadda fara kal, ga dogon carbi ya riƙe. Sai ce ka hada shi da wannan dogon carbin, ga riga tsaf, me zai sani? Ya kalli wani guri da ake fitsari, ce kai, ice na mace je can ka zauna. Ice nan, ice gurin fitsarin nan kuma da guntattakin kashi ma gurin, ice zauna a nan. Daidai ida baro a gurin ina zama, shikenan sai ya mimmiƙe kuma ina suma, ya sami idraki. To kai ka tsaya kana mayyazewa ga wani gasa ne, to ta za ka samu wani abu? Ba abin da za ka gani. Sai ka yi salbul iradati a gaban shehin, ka tumbuke zuciyarka, ka tumbuke abin da ke tare da ita, ka turmuza hancinka, ka zub da ainihin gwiwoyinka, ka gaya wa kanka da kanka ba komai ba ne ba, shi wannan shi ne komai. To a nan ne za ka samu abin da za ka samu. Masalin da kake tafiya kim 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 kuma ka ce kana nema, ba nema kake ba. Ya zama wajibi yan uwa, musamman waɗanda suke almajiran irina, mu yi ƙoƙari mu sake sunkuyawa, mu sake sunkuyawa kamar yadda lissafo wannan. Gashi yau muna cikin shekara 21, amma har yanzu ba mu san komai ba.
In za ka tafi gurinsu waɗanda ake ta ganin su da girma da waye da komai da komai, sun cika gari, sun cika ainihin gurare, duk in ka je gurinsu ka zube ka ce gaya min sahibul wakati yau, sai ce maka Shehu Ibrahim. In Shehu Ibrahim ne, amma ai shekaru sun ƙare. Wallahi al'azimu ina ji na Shehu Ibrahim, wallahi al'azimu yau in ka je kiyama ka je gabansa da wannan labarin sai ya kore ka. Ya ce ai na gaya maka ga ƙa'ida nan an baka. So da haka mu koma mu yi karatun ta nutsu. Likulli qaumin had, haka Allah ya ce kowane mutane suna da mai shiryar da su. Kuma lokaci ya yi da za mu canja taku, mu canja tafiya, mu canja taku, mu canja tafiya. Dan nema aka ce ka yi ba ya zama za ka yi ba. Wani ya ɗauka in kai faɗi mukamin gausiya bai san me ake nufi ba. Ya ɗauka kawai wani malami ne wanda ake zuwa gurinsa a nemi addu'a a samu. To ba haka lamarin yake ba. Allah huwal mudi wa ana alqasim. Allah shi ke bayarwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni nake raba. To duk wannan bawan Allah shine fa mai zama akan kujerar Annabi sallallahu alaihi wasallam. In Allah ya bayar, annabin ya karɓa sai ya bashi, shi zai baka. To baka nema balantana ka samu, ta yaya za ka yi ka samu? Saboda haka wajibi mu koma mu canja taku, da waɗanda mu ba mu san haƙiƙar ba, da waɗanda ku kuka san haƙiƙar, to da a yi ƙoƙari a sunkuya wa ainihin shehu, a sunkuya shehi haƙiƙa, ba irin masu ƙaryata ƙa'idar haƙiƙa ba fa, ba irin masu fassarar da ba su ma santa ba. A'a, shehu ya ce ka tantance, ka tantance. Ya ce wanda ya san cewa shi yana cikin gafala, yana cikin shiririta, i gane cewa ba zai iya tsayuwa a yanda yake ba, ba wai zai koma ban ji Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ba za ka koma ka irin ta abin da malam ya ce ainihin wato damsul basirati, ainihin wato sai ka zauna ka ce a'a aini hatta hadini Allah, ai muna nan a taimaka mana da addu'a, wallahi sigari nake sha na kasa daina, ta zama masifa misali kenan, ko kuwa abu kaza nake na kasa daina ya zama mun masifa, sai da taimaka da addu'a. Shehu Tijjani ce a'a ba haka za ka yi ba. Mutumin da ya san cewa yana cikin shiririta, ya ce to sai yi ƙoƙari ya nemo ɗabibul mahiri, ya nemo likita mai ƙoƙari wanda zai iya ainihin gusan masa da wannan. Shine Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu yake cewa dalilu ala anna suhubatu la takunu illa li hayyin. Yace dalili na cewa ita abokantaka ba ta kasancewa sai ga rayayyen waliyi, ba wanda ya bar duniya ba. Yace kaulin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abi Juhaifa, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Abi Juhaifa sahabinsa ne, ya ce salil ulama, tafi ka je ka karatu gurin malam. Wa khalidul hukama, je ka kai cuɗanya da subaye. Washabul kubara, waɗannan mutum 360 ɗin ka nemo su duk inda suke, ka je ka abokance su. Ba wai zama za ka yi in gaji labari ba ka tafi aka zura a guje gaban shehi ka ce mun zo a taimaka da addu'a, a taimaka addu'a me, a taimaka mana da addu'a, kasuwa ta yi kaza ko muna da wata buƙata. Wannan duk garar gara ce malam, garar gara ce, ba da haka aka halice ka ba. Wancan watannin da na faɗa tun daga maulidin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, abin da Annabi sallama ya kashe ni kenan, ce a ga yan uwa cewa mutum ya sani ba Allah bai halicce ka dan ka zo duniya kai kasuwanci ka koma kiyama ba, ba dan wani aka halicce ka ba. Allah ya kaka duniya dan ka san Allah, ka san halifar Allah a ban ƙasa. Wannan shine abin da aka zo da kai. Saboda haka idan ka gane cewa baka san komai ba, baka iya komai ba, kana rayuwa ne a cikin shirita, Shehu Tijjani radiyallahu anhu ce to sai kai gaggawa ka tafi gurin wannan bawan Allah. Da haka Annabi sallama ya ce sai ka tambayi malam, shine ka je gun malam ya sanar da kai fasali da babi, sai ka san yadda za ka yi tsarki, ka yi alola, ka yi sallah. In watan azumi ya zo ka yi azumi, ka ba da sadaka, ka kuma yi hajji, shine ka yi zakka. Ice wa khalidul hukama, ka tafi gurin sufaye ka je ka yi cuɗanya da su. Dan sai ka je gurinsa, shi wancan malam zai ɗauke ka, yaltaqi ka ilal janna, malam sai kai ka aljanna, ya kai ka aljanna gidan mata, sai ka je ka zauna. Amma in ka je gurin hukama, shi kuma sai ya ɗauke ka ya kai ka qurbullah. A nan ne waɗannan suke cewa hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabun, kyawawan ayyukan waɗancan masu neman aljanna Mutum ya kwana yana sallah, in ji daga waɗannan bayi sai suka ce sayyi'a ne, su mummuna ma ka aikata, shine sayyi'atul muqarrabun. Wannan zai kai ka zuwa kusanci da Allah. Ice ana haka sai ka ji labarin ga kuma wani daga cikin hukama ai kubara, waɗannan masu kujeru, ice to ku tafi wasu habul kubara, ka je ka abokanci kubara. Shi kuma kubara ina zai kai ka? Ba aljanna ba, ba ainihin kusanci da Allah ba. Kana zuwa gabansa sai ce ha an tawara ko ka kai ga ubangiji naka nan, ko ha an tawara nabi ka kai ga annabin naka nan. Shine ka fita daga, zai cire maka turakun nan na musulunci, ya tike kai zuwa wato imani, itumbuke maka turakun imani, itike kai zuwa ihsani. Nan take sai ka gane ashe kai ne da mutum ga kanan baka san kanka ba. Bayan ka je nan sai ce da kai to dawo farko kuma, shine albidayatu hiya nihayatu. Sanda ka je can gwalgwaliya ba za ka ce yau shikenan ga na a cikin misali kamar wayan nan da suke zuwa su sa antena ta waya. Yanzu da Allah idan ka hau ka je kwalkwoluwa, an ce duk wanda ya sa wannan kwan da ke saman ƙarshe za a bashi miliyan 5. Shikenan sai ka zo ka tattaka ka hau kwalkwoluwa, aka ce ga miliyan 5, sai da karate kuɗin sai ka ce to zan duro ne, daga nan durowa zan yi. Za ka ci kuɗin? Ba za ka ci ba. Shi yasa shan ya ce to an nihayatu hiyal bidaya. Da ka je can kwalkwoluwar ka gane komai, to sai kuma ka dawo ka zauna a doron shari'a. Sai zahirinka kana kallon zahirinka kana motsi a shari'a, baɗininka kuma kana motsi a haƙiƙa. Zama kana yin ibadar min haisu huwa la min haisu anta. In za ka yi ibada min haisu anta, za ka yi ta ganin kanka da abin da kai kaga kai kai, da duk wani abu da kai kaga kai kai, nan za ka yi ta samun zunubi. Amma sa'ilin da ka koma min haisu huwa, kana yi ta jihar sa, ta jihar Allah kake, ko ta jihar Annabi sallallahu alaihi kake, ko ta jihar shi halifan kake yi, to a nan lokacin ba ka fa da aikin zunubi, babu na lada, dan duk ka koma hasken Allah, ka koma hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To anan ne tomo yake. Shi ce babu tomo, babu tunƙaho a gurin wato ibada, ba tunƙaho a ubudiya, sai dai a ubudatu. Shine tunƙahon ka la ilaha illallah baka san shi ba, kana ta la ilaha illallah, babu sarki sai Allah, babu kowa, babu komai sai Allah. A ina yake baka sani ba, yaya yake baka sani ba. Amma idan wahala ta turo ka, aka turo ka bango, sai kuma ka ga Allah, sai ka ji mutum yana cewa la ilaha illa anta, ba kowa sai kai, ba sarki sai kai. Ah, ka gan shi kenan. To nan ka faɗa ubudiya ta ƙarfi da yaji. To malam ka koma gurin shehu ya sanar da kai wannan. Kuma kai ma shehi mai zuwa gaban ainihin bayan Allah, ka faɗa abin da ranka yake so, kuma ka sunkuya bayan Allah. Domin ilimi ba nan takaddun bane ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-ilmu fi suduri la fi suhur. Ilimi ne yana kiraje, ba wai a takaddu ba, wannan takaddun da ka sani. Bari ba ku kissa ɗaya ko biyu a gajarce ta waɗannan manyan bayan Allah da irin wannan abubuwan da yake jan mu, iri irin mu yake jan mu, muke kasa samun komai. Su da suka yi, da suka tashi sai suka ci jarrabawa. Yanzu muka faɗi wanda ana ta roƙonsa bayan mutuwarsa da shekara 100 da wani abu, bayan tuni ya ba kujera. Amma ga wani Abdulaziz Dabbar. Abdulaziz nan kafin ya ainihin samu komai ya tafi gurin malaminsa, wato wata rana, dan shi babban profesa ne a lokacin a jami'ar Azhar. Ita fi kawai aka gan shi ya shigo kasuwa, ana ta cewa me kuma wannan izoyi ne haka a kasuwa, babban profesa haka. Ashe ya zo gurin Alil Khawas ne, wanda yake shi kuma kwaranƙwace mai yake sayarwa, irin ƙananan abubuwan nan, a ainihin reza ce, a ainihin allura misali. Sai ya zo sun kuya gabansa, ita ya wani me kaka nan, ba kai ne profesa wani ba mai kaza mai ce ni ne. To me kaka ne? Ce can wancan mun taɓa ilimi ne na zahiri, mun zo mu san ma'rifatullahi a gurin ku kuma shehu. Sai shehin ya sunkuyi da kai, ya ɗan numfasa kaɗan, sai ya ce ya wani, ya ce na'am. Ya ce wala ba da ban ka zo gaban mu ba, da ka zo duniya jahili, ka koma kiyama jahili. Bayan profesa ne shi ku Ali Khawas ba za ka rubuta masa sunansa ma ya faɗa ba, ba wai in rubuta ba, kai ka rubuta ba zai iya faɗa ba. Amma kuma shine khalifatullah wa khalifatu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai da ka zo kake ta labarin wasu suna zama suna majalisi ba su da ilimi.
To ka komo, ba a nan ba a cikin wannan takardun ilimin yake ba. Kuma ka karyata, to sai mu ce ina ka samo bayanin Annabi Musa da Khadru? Ko magana da Allah ya faɗa guda nawa ya faɗa a cikin Qur'ani? Guda uku, amma ba uku aka yi ba. Sa'ad da ma ya tambaya, kai ina abincin nan namu kifi, atina gada ana da karna kila min safarina haza nasaba, ka mana abincin mu mu ci, wannan tafiya akwai wahala. Sai ce inni nasitul hud, ai kifin nan na manta shi, wa ma sani illa shaytan ana zukura, ba wannan ya kuma mantar da ni ba sai shaydan ya hada nan tuna. Allah ne ya mantar da shi. Ba a jingina bakin abu sai a jingina ga shaydan, dan ba a jingina shi ga Allah. Dabara ce ta bayan Allah. To mu je cewa shaydan ya mantar da shi an azkura. In ce to ai zalika ma kunna na ba, inda kifin ya fada nan muke nema. Dan haka Allah ya ce masa, ya Musa, tunda an tambaye ka ka ce ka fi kowa ilimi, bu wannan ruwan kan ka je ƙarshe zaka haɗa wanda ya fi ka ilimi, sai ya sanar da kai daga ilimi. Saboda haka ice da shi to mu je juya. Allah ya ce fartar da ala asarihima qasasa. Sai suka juya da ainihin koma. Ya ce da Yusha'u yaron nasa, kai juya da koman nan mu je gurin. Dama alula suka yi sallah a wani guri bayan sun ci kifin nan. Kuma kifin aka ce annabi Musa ya gasa kifi ya tafiya da shi. Da aka je suka yi alola suka yi sallah suka ci kifin. To garin wannan alola da suka yarfa hannunsa da annabi Musa ya haka, sai ya taba kifin nan da aka yagi gefensa, sai kifin ya da rai, shine sai ya tsumbula wannan ruwa. To gun da ya shiga nan ne inda za a je. Saboda haka annabi Musa ya ce a koma da koma. Aka zo gurin nan kan wani dutse ne. Annabi Musa ya sauka daga koma ya hau kan dutse ya tsaya, ya ce Yusha'u ja koman nan ka koma gida sai na taho. Sai ya fada wannan guri, ina fada sai ƙofa ta buɗe wam. Annabi Musa ya tafi ina ta sallama ta bayan gidan. Ka ji da kunnen ka, annabin Allah yana sallama a gida ta bayan gida ba ta ƙofa ba. Wanda ke cikin gidan Khadru ice wani jahili ne nan yake mana sallama a bayan gida. Kaga tun daga nan fara sanar da shi ilimi. Idan ƙofa ya sallama ya shiga. Wannan Allah bai faɗi shi a Qur'ani ba. Sun tsaya ya ce turo na haka yanzu gun kan samu ilimi. Ya ce to suna tsaye kan su ainihin hau jirgi da za su yi tafiya, sai ga tsuntsu ya zo ya ciki ruwa, ya kalli gabas i ƙarasa tata ya ɗayan matata kuda arewa da ya ƙara shi kenan. Sai annabi Musa a yanin Khadru yake tambaya annabi Musa, ya Musa mai tsuntsun ne ya ce ne? Yace ai ban sani ba. Wannan Allah ya faɗe shi a Qur'ani? To ka biyo ni. Sai ce da shi to abin da tsuntsun nan ya ce, idan duk kogin nan ilimin Allah ne, da ni da aka ce ka zo ka san ilimi a gona, da kai da kake da nubuwa tare da kai ka san shari'a, inda akwai abin da muka sani a cikin ilimin Allah, in ilimin Allah wannan ruwan ne, to abin da muka sani bai fi abin da tsantsan nan ya caka a bakinsa ba. To nan za mu tsaya akan wannan, dama na hudo shi ne saboda wanda yake ta tunkahun littafi kaza ya buɗe littafi yana karantawa. Abin da aka gaya wani aka yi wa wani gargaɗi, saboda abin da ya kuskure ne aka yi masa gargaɗi zamani da tsayi, shine zaka kashi yanzu. Yanzu ana ta buƙatar 'yan uwa samari da yayye da ƙanne su yi ƙoƙari su gane ya lamarin yake, su fahimta. Wanda yake shirme ko shiriri ta ya gyara, wanda kuma ya ɗauki hanya ya daɗa sunkuyawa, shine ake buƙata. Ba wai a kore mutane a ce abu kaza ba daidai ba, kaza ba daidai ba. A cikin ilimi na furu'a wajen maganar alola da tsarki, akwai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana ake ta kafa hujja da wannan magana cewa wala bi akali lahmi jazurin, wala da cin naman tsohon raƙumi baya karya alola. Dan me yasa aka kawo? Saboda a fadar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam wata rana wani ya yi tusa a cikin waɗanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma dan rufin asiri na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sai ya ce a ka naman raƙumi. Aka ka naman raƙumi kowa ya ci, saboda wanda ya tusa ya kasa tashi canja alola, sai kowa ya ci naman raƙumi. Sai ya ce kowa ya sanja alola. Dan me ya Rasulullah? Ya ce ai kowa ya ci naman raƙumi, amma naman raƙumi bai karya alola ba, amma ya rufe asirin wanda ya tusa ne ya ke tashi ya je ya sake alola. Sai ce kowa ya da a ce tusa ba ta yi wari ba, da ba za a kula shi ba, za a je a yi sallar ko bai ba. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta taimaka mana.
Har ya ce idan kai tusa, tusar kuma ta zama wadda take fita ce baka ji ƙararta ba, baka ji warinta ba, ya ce shaidan ne ya huda ma dubura, tafi kai sallar ka. Ana samunta, akwai wanda ba zai tusa yanzu ba sai ya kama.